Mai girma gwamna, a haka wannan gwamnatin taka za ta tafi? Yau ka je ka kaddamar da gada guri kaza, gobe ka je ka wannan. Muna faɗa muku, Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk irin wannan abubuwan da kuka bai yi shi ba. Kuma shi yasa Abdullahi Umar Ganduje sai dai ku yi haƙuri. To kaga wannan buƙatar mu lokacin Abdullahi Umar Ganduje ba irin wannan ba da ba oba. Ina kira ga duk abokananmu maza da mata, mu faɗa kanmu gaskiya, mu fito mu gaya gwamna gaskiya. Kuma duk ɗan rediyon Kwankwasiya, ina jin kunya ni idan ni ɗan rediyo ne a jam'iyyar NNPP.
Wannan Bola Tinubu, abin da Buhari ya muku 'yan kudu, ya taimake ku, ya ba ku kayan aiki, ya yi muku ayyuka, mu ma 'yan arewa
Ya zamana ana yi tare da shi, yana da hannu a yanda ake tafi da mulkin ƙasa. Amma mu arewa an yanke mu.
Ku rubuta ku ajiye, tenuwa ɗaya zai in ma ya wuce.
Mai girma Anas Abba Dala, shawarar da zamu baka, ya kamata ka kira ga Kawu Sumaila, ba abin da yake za a yi ba kuma da ku abin da kuke bashi shawara. A shari'a ni ina gani a duk wanda mutane suka yi yacce suka zaɓe shi, ko ya aka yi ma dai ya zama wani a yau garin nan ko kuma ya zama sanata, Ubangiji ne ya kashi kuma lokaci ne ya kashi, kuma lokaci zai iya ɗauke shi. Rigima a cikin majalisa ba shi bane. Yau yankin Kano ta Kudu tana buƙatar tallafi da abubuwa da dama, amma Anas Abba Dala kun iku ba Kawu Sumaila shawara. Wannan rigimar da yake neman suna yake, ita kuma majalisar dattawa ba irin majalisar wakilai ba ce. Idan a majalisar wakilai kun iya ɗauke sandan majalisa, a majalisar dattawa bulala ake yi wallahi, saboda sai dattawa wanda suka cika dattawa na gaske, ba a tura yaro. Muna ba Kawu Sumaila shawara, wannan rigimar da kuka ɗauka a cikin majalisa ba za ta kai muku labari ba, kuma ba ta zo gejin da za ta ba ku abin da ya kamata ba. A shawarar mu, ku ɗauki abin da ya fi wa al'ummar ku muhimmanci. Menene abin da ya fi al'ummar ku muhimmanci? Yau ku duba iya jihar Kano, ibtila'i da bala'i da muke ciki na rashin ruwa ya isa iya shi kaɗai. A zo a haɗa kai, yaya za a yi randa zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf yake cikin halin inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, an samu ɓarayi a cikin gwamnatin sun sace injinan gidan ruwa, an je Tudun Wada an sace kaya, an je Kasko an sace kaya. Mai girma gwamna, duk waɗannan abubuwan da aka yi, wai shin ina kes ɗin ya tsaya? A wace kotun ake kes ɗin? Shin ana kes ɗin ma ko ba a kes ɗin?
Garinji, baka gani wasu unguwanni ma a nan Kano ana cewa ruwa ya samu, kuma kake cewa ana ta matsala, ana ta ci gaba da samun matsalar ruwa?
Ai shine kalmar da ya kamata mu faɗa kanmu gaskiya. Su kawo duk wannan rigimar a ruwa ya faɗa muku gaskiya, kuma kalmar da Ahmad S a ruwa ya faɗa muku ita ce gaskiya. Mu haɗa kanmu gabaki ɗaya, mu yi wa kanmu adalci. Kawu sun je ihu majalisa dan su yi wa duk Asiwaju Bola Ahmadu Tinubu fantsale, kuma Asiwaju Bola Ahmadu
Wannan ihun da suke fa duk suna ihu ne domin talaka fa.
A wani talaka?
Suna yi ne domin a su kare haƙƙin ne a matsayin wakilan
Wani talaka? Wani talaka? Tun da Kawu Sumaila yake ya je majalisar dattawa, ka taɓa jin ya zo ya ce ma a wannan watan dubu kaza na samu, ko miliyan kaza na samu, ko kuma na raba mutane kaza? Wannan malam mutanen nan duk ɗan siyasa.
Ai magana abin da ya samu ba hurumin ya fito bane yana ya samu kaza.
Mu faɗa wa kanmu gaskiya. Kai ɗan jarida ne, ni kuma a cikin wannan harkar muke, amma yau da gobe kai ma duk kana fuskantar mutanen nan namu gabaki ɗaya, babu wanda Allah ne a gaban shi, kowanne aljunsa ne a gaban shi, kuma kowanne kare mutuncin aljunsa ne. Kawu ya je majalisa don ya kare mutuncin aljunsa, ya kare mutuncin iyalansa, ya kare mutuncin abokanansa, ya kare mutuncin kansa. Shine majalisa da ya je, ya je ta ne don ya gina gida tamfatsetse, don ya ƙawata duniya, duniya ya cika ta duk abin da yake nema na duniya. Amma Kawu ba ya je majalisa bane don talaka. Talaka idan kana tunani Kawu ya je majalisa don kai, ka zara wannan abin da suke yi, Asiwaju Bola Ahmad Tinubu suke gani za su yarfa. Asiwaju Bola Ahmad Tinubu ya fi ƙarfin ku, kuma duk yacce za a yi da ikon Allah da girman Allah, Asiwaju zai iya nashi ƙoƙarin dan ganin an samar da wadatattun abin da ya kamata. Yau ba illa abin da zaka fara gode Allah, kamar idan ka da kan 'yan kasuwanmu ne na garin nan, duk 'yan kasuwar Najeriya idan ka haɗa su kai mana kuɗin gora gabaki ɗaya, duk wanda aka ce ɗan kasuwa ne, wallahi tallahi ba maganar Allah a gaban su, magana ce ta kowa ya aljunsa. Shi yasa wani sai kaga ya tara duniya, ya gama tara kuɗin, ya gama tara komai, ka mutu ka tafi ka basu, kuma baka san wani hali za a shiga da kuɗin ba. Idan Allah ya baka dukiya, ba wai ya baka bane dan ya fi kowa son ka, ya baka ne dan ya gwada ka kuma ya jarraba rayuwarka, ya ga yaya za ka yi da wannan dukiya. Amma duk 'yan kasuwa yau kun ce da dala ce take tashi, komai ya tashi, yau dala ta sauka.
Ba mu ci kuna surutun dala ta sauka ba ko ya sauka.
Ita fa wannan dalar da ta sauka fa, Ogarinji, kada in ɗan ɗauki numfashinka kaɗan.
Sai mu sake dawowa maganar ruwa.
Wannan dalar da ta sauka fa har yanzu bata tsaya ba. In suka ce kaya sun sauka yanzu, gobe a dalar nan da awanni kaɗan za ta iya ƙara komawa farashin da take.
To ai dalar suwaye suke tayar da ita? Ai 'yan kasuwa ne. Duk wani abu da ka gani ɗan kasuwa a Najeriya. Shi yasa idan za mu yi wa kanmu gaskiya, mu faɗa kanmu gaskiya, talaka dole ne ya koma istighfari, ya koma hanyar Ubangiji. Amma batun ka koma hanyar ko hanyar ɗan siyasa ko hanyar ɗan kasuwa, sai shekara shekara ta zo za ka ga suna ɗaukar 10,000, 20,000 suna ba talaka wai zakka. Na rantse da Allah, duk wanda ya san yayi zakkar 20,000 ko 30,000 ko 50,000, billahi azim ba ni nake karɓa ba, amma Ubangiji ma bai karɓi wannan abun ba. Saboda riya kai. Idan a shari'ar musulunci abin da ta ce, idan ka ba da, shi ma wanda ka ba shekara mai zuwa ya ba da. Amma ka ɗauki naira 20,000, 30,000, kun je kuna ba talaka, kun ɗauki taliya guda biyu, gobe ya sake dawowa kenan ya roƙe ku. Shi yasa maganar ɗan kasuwa magana ce dukka ba su, irin su Muhi ne gabaki ɗaya, duk halin su ɗaya. Mu ai a bayan layin mu yake, amma saboda Muhi, saboda rashin mutunci, saboda rashin kirki, saboda rashin kyautatawa al'umma, ka zagayo unguwa ta Rinji, kana bayan unguwar mu, ka zo da taliya guda biyu, kuma sai ƙarfe 2 na dare, taliya guda biyu biyu wacce naira 1,000 kenan da yan kai. Abun kunya kai wallahi. Yasa wallahi duk wanda suke biyo irin su Muhi, wallahi sun shiga ibtila'i, saboda mutum ne dan gangan, mutum ne wanda shi kanshi bai iya gina gidansa ba, ballantana waje. To ka biyo kan layi kana ba mutane, ƙarfe 2 na dare ake kwankwasa ma gida ana baka taliya guda biyu. To ina ga kenan ran da irin wannan suka zama yan majalisu, ƙarfe 2 na dare za a kwankwasa ma ana neman ka. Shi yasa ba ma fatan irin su Muhi ma su mulki mutane. Allah isa iya wannan da ya jarraba wanda Allah ya mana, da iya waɗanda ya ciza, ya ciji Malam Ibrahim Shekarau, ya ciji Abdullahi Umar Ganduje, shi ma gwamnan jihar Kano ya jira nashi. Na rantse da Allah, inda da lafiya Muhi ne zai cije shi, saboda ai Rabi'u Musa Kwankwason ba ya cije shi. Mu dawo maganar ruwan sha, jihar Kano babu ruwa. Mai girma gwamna, a san yadda za a tallafa wa al'ummar jihar Kano. Mu kalmar da muke faɗa, duk ɗan jihar Kano ya sani, ba fa kwamishinan ruwa ba Ali Haruna Makoda shi yake da matsalar ruwa. Mu faɗa kanmu gaskiya, gwamnan jihar Kano shi aka zaɓa, shi aka rantsar a matsayin gwamna, kuma shi ya rantse zai yi duk yacce zai yi, zai tallafa mutanen Kano, zai kuma yi duk wani iya bakin ƙoƙarin shi.
Ai shi yasa ya sa shi a matsayin wakili a yanzu shine kwamishinan ruwa, to ai kaga shi zai kula da wannan.
Amma batun a tafi to da ya sa Ali Haruna Makoda a matsayin kwamishinan ruwa, na rantse da Allah baka bi na bashi rantsuwa, yanzu in ka ba Ali Haruna Makoda kyautar 50,000 sai ya karɓa. Ali Haruna Makoda mutumin da idan ka je kan tebur zai janyo lokacin gwamnatin Abdullahi Umar.
Karɓa daban, aiki daban.
Idan ka bashi kyauta, na gaya ma karɓa zai. Lokacin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje, idan ka je gaban Ali Haruna Makoda yana shugaban fadan ma'aikatan gwamnati, lokacin zai iya ɗaukar kyautar miliyan 1 baka. Amma yanzu Ali shi ma in ka bashi karɓa zai. Idan ka ga rigar da take jikin Ali sai ka tausaya mai. Ni ai abun ma ba a ca komai, shi yasa Ali ba laifinsa ba ne. Mu faɗa kanmu gaskiya, magana ce mai girma gwamna laifinka ne. Kuma Ali da ka bashi kwamishina, duk wanda kamar aikin gwamnati ne, idan kana aikin gwamnati ana so a kuntata ma, ya ce ake yawan cewa sai a kai ka kunci. To irin haka ne, idan ana son a siyasa a kuntata ma, a rasa ya za, an rasa ya za a yi da kai, kai dai ba a son a zare ka, kuma ana son a sa ka a kashe ka, mutane ka ta ihu da su, ana sa ka kuka, sai a kai ka ma'aikatar ruwa. To Ali Haruna Makoda, idan kana neman arziki, kana neman zaman lafiya, ka dire wannan kujerar, ba ta da dole, ba ta da musulunci. Tunda kaga Ibrahim Hamisu Tijjani da ya gama da siyasar ka, dole ka je ka yi biyayya, ka koma baya ka nemo siyasa ka ta grassroots. Wala da su ɗauki wannan kujerar, gwara su ɗauki kujerar kansila su baka, saboda yanzu Ali idan ka gani zaka tausaya mai, sun mai asara kala kala a wannan gwamnati, kuma su suka je suka zaɓe ta. Yasa dama ba fatan ka je ka zaɓi gwamnati da hannunka ba kuma ta zo ta wannan.
Kana cewa sun masa asara ko kuma bai dace ba kujerar da aka bashi.
Mu dai shawarar mu,
Shi bai fito ya ce wannan inda bai dace ba ko kuma shi baya jin daɗin kujerar, ai da tuni ya ajiye wannan mukamin.
lokacin gwamnatin Abdullahi Umar Ganduje haka Alin yake, kuma lokacin yaransa haka suke, yaransa gabaki ɗaya yanzu in ka gansu diya ga gori riguna ne da su, sai ka tausaya musu. Shi ma Alin yanzu ba iya sa sabuwar shadda, idan ka je kai mai, na gaya ma karɓa zai. To ya kake so Ali yanzu yayi? Da mutumin da yake bayarwa da shi ma yanzu in ka kai mai zai karɓa, ai kaga sai ka tausaya mai, ka fara mai kuka, kuma yana cikin gwamnati. Rabi'u Musa Kwankwaso haka yake, shi idan zai gwamnati dole tatse ka yake, ya riƙe ma wuya sai ya ce da kai. Abba Kabiru Yusuf ba shi yake gwamnati ba, gwamnati sunan shi, shi al'umma suka zaɓa gwamna, amma ko in ce shi kotu ta zaɓa a matsayin gwamna. Amma kaga da aka tashi yau wanda yake gabatar da gwamnati Rabi'u Musa Kwankwaso. Mu koma kan layin da muke magana, maganar da muke, mai girma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano, a kawo maganar ruwa, a zo a san yadda za a yi.
Wannan magana.
Babu ruwa a jihar Kano. Haka fa muka yi kwana 30 muna a watan azumin Ramadana babu wuta a jihar Kano. Mai girma gwamna, a haka wannan gwamnatin taka za ta tafi? Yau ka je ka kaddamar da gada guri kaza, gobe ka je ka wannan. Muna faɗa muku, Dr. Abdullahi Umar Ganduje duk irin wannan abubuwan da kuka bai yi shi ba. Kuma shi yasa Abdullahi Umar Ganduje sai dai ku yi haƙuri.
Shi Allah idan ya kafa ka kuma ya kawo lokacin ka, sai dai a haƙuri.
Kuma fa a lokacin gwamnatin ku akwai wanda suka fito suna korafi akan ruwan nan fa wanda har yanzu tun lokacin gwamnatin ku har yanzu ba su da ruwan sha a gurin su.
Ni na mu namu wallahi bai kai haka ba. Kana gani yanzu kai kanka yanzu idan yanzu yace kake wannan, yanzu ka ce zaka bada tallafin mota biyu ko mota uku, karɓa za a kana nasara kai gidan gwamnati ma idan ka kai mota biyu karɓa za a, saboda babu ruwa a gidan gwamnatin kankat kenan. To kaga wannan buƙatar mu lokacin Abdullahi Umar Ganduje ba irin wannan badakalar ba oba, tunda ai injinan ruwan magana da ake yi an ce ma'aikatan gidan ruwan su suka ɗiba. Ina injinan Tudun Wada waɗanda aka kama? Ina kes ɗin yake? Yaya yanzu ake ana shari'a ko ba a shari'a? Duk irin wannan abubuwan ya kamata a ringa kariyar su ana ɗaukowa.
Wasu za su ce kenan ma'aikatan ku ne tun a lokacin gwamnatin ku da suka zo wa'adin su ya ƙare, su ne suka tafi da injinan kenan.
A'a, lokacin da shi zaɓaɓɓen gwamnan kotu yake gani lokacin shari'a ta ci shi, yake gani koyaushe zai tafi, kowa ya ta iban abin da zai iba, kuma sai Ubangiji ya ba su yanzu da halin nasu, ga gwamnatin ga talaka a jihar Kano.
Ai a lokacin bai ɗora wakilai ba a gurin.
Mu koma, ina gaya ma maganar mu, maganar da muke a tallafa mutane da harkar ruwa, a taimaka mutane harkar wuta, ana cikin wani hali. Fatan da muke gwamnati, mu duk abin da za mu faɗa gwamna za mu kira, za mu gaya mai gaskiya ne. Amma ina kira ga duk abokananmu maza da mata, mu faɗa kanmu gaskiya, mu fito mu gaya gwamna gaskiya. Kuma duk ɗan rediyon Kwankwasiya, ina jin kunya ni idan ni ɗan rediyo ne a jam'iyyar NNPP, na rantse da Allah daga ranar na daina magana. Gwamnan jihar Kano ya fifita ɗan fim sama da 'yan rediyo, ya fifita ɗan TikTok sama da rediyo, ya fifita 'yan social media sama da ɗan rediyo, ya raina ɗan rediyon gabaki ɗaya jam'iyyar APC. A rediyon jam'iyyar APC mutum huɗu ne suke cin gwamnati, mutum uku a ƙaramar hukumar birni, mutum ɗaya a ƙaramar hukumar Gwale. Idan suka je su ɗan rediyon sun san da wane ne za su yi bincike. Ɗaya dai zan ba ku sata amsa da akwai SA na kwana ɗan rake, ragowar su ma SA ne, su uku, su kaɗai ne suka amfani gwamnati. Sai kun yi surutu kun yi hayaniya sai su fito suna ce muku kaza kaza kaza. Yau maganar nan injiniya ka buga ya zo ta ihu akan mai girma gwamna ka gayyaci 'yan rediyo ku sha ruwa tare da su. Amma kalmar da wani jami'in gwamnatin ka ya fito yake ga ya ma kasa yana dubul-dubul yana ai mun yi magana da gwamna. To tun da yau aka kafa gwamnati, jami'in gwamnatin nan da kullum yana wannan gidan rediyon namu mai albarka, yana gidan rediyon Freedom, amma tun da aka kafa gwamnati ya ma daina zuwa. Idan ka gan shi zu sai dai ya zo a motar shi. Idan ya zo a motar shi ya je yaya aka yi, wace ina aka shiga aka fita, an samu wata motar daban dai ba waccan wacce muka san shi da ita ba. Me ya ya ringa shigowa cikin gidan rediyon?
Ogarinji, me saƙonka na ƙarshe?
A ya daina zuwa. Idan ka gan shi da kullum yana nan, amma yanzu an rasa ina ma yake. Ba idan kana siyasa ba wai dan kawai shikenan kawai gidan rediyo kawai da ka zo kun yi mu'amala shikenan yau kawai mulki ya zo sai nufin ka sai ran da babu gwamnati zaka zo ka dawo.
Saƙonka na ƙarshe.
Wallahi duk ran da babu gwamnati ka da na rantse da Allah da tsinke za mu tsikara ma sai ka fita. Babu wanda ya isa wannan. A zo a haɗa kai, jam'iyyar APC tana buƙatar iya ƙoƙarinta, amma maganar 'yan rediyo na jam'iyyar NNPP, ku dire wannan layin ku ajiye, wallahi ba za su taimake ku ba. Mu iya abin da jagororin jam'iyyar APC suka yi mun gode musu, amma mun faɗa duk wani SA da yake gwamnatin wannan gwamnatin ta wannan 2027 ɗin nan da aka fa ta manufa ta ƴan uwa da ƙanne da abokanai da yayye, billahi azimu sai yayi kuka. Saboda na gaya ma mutum uku ne suke morar gwamnatin a cikin SA ɗin, har da wanda suka zo suka mayar da martani kullun ga su nan jiya yau su kaɗai suke amfana, sun kasa yaran sun wannan. Yasa ɗan rediyon sakona na ƙarshe ga al'ummar jihar Kano, a ci gaba da addu'a, a roƙi Allah wannan gwamnatin ta jihar Kano, Allah ya tallafa mana ya kawo sanadi da za mu kore ta 2027, tunda yanzu rashin ruwa iya shi kaɗai ya ishe mu a jihar Kano, kuma mun isa mu tausaya kanmu.
A ƙarshe menene saƙonka Rinji?
Muna roƙon gwamnan jihar Kano, tunda ba za ka iya ga Alharuna Makoda ba, kuma ba za ka iya taimaka gidan ruwa ba, ku fito ku faɗa kun gaza. Shine kawai kalmar da za ku faɗa. Mu lokacin gwamnatin mu duk abin da gwamnatin mu ta faɗa ta gaza mu gaya miki. Su kuma kawai yaran nan an bar su kawai sun koma yan 150 naira 30. Idan suka fito suka ce gwamnati ta gaza ta guri kaza, sai a zo a ringa gaya musu ya za su yi haka. Wannan abun shine abin da ya kamata a gyara. Muna yi wa al'umma duk masu bibiyar wannan kafa yaɗa labarai a ci gaba da bibiyar ta, saboda gida ne mai albarka.